Babu shakka samari da 'yan mata kowanne yana son aure. Amma saboda irin ƙarya da burin da aka ɗauka a kan auren wannan zamanin, to ba kowane saurayi ne ya isa ya aure ba. Rashin yin aure a wannan lokacin zai ci gaba da haifar da yaudara. Domin saurayi idan ya kai matsayinsa na saurayi, to ba zai iya zama ba shi da budurwa ba. Haka idan budurwa ta kai matsayin aure, to ba za ta iya zama ba tare da soyayya ba. To me zai faru kenan? Ba yin soyayyar ne haɗari ba. Soyayyar kala-kala ce. Akwai soyayyar da take gurɓatacciyar soyayya ce. Soyayyar taɓa jiki, saurayi ya taɓa jikin budurwar shi, budurwa ta matse wa saurayi har sai ta taɓa jikin shi. To wannan shine babban haɗari. Da irin wannan soyayyar gara a yi aure ba lefe. Da irin wannan soyayyar gara a kai maka amaryarka babu kayan ɗaki. Ba don komai ba, domin a ƙarshe zai zama an tafka abin kunya. Iyaye, ya kamata ku yi dogon nazari kamar yadda kuke a gidajenku, mata da miji, kuma har kuka gamsu da juna, kuka yarda kuka haifi 'ya'ya, to ku tuna cewa su ma waɗannan 'ya'yan suna da sha'awar kasancewa kamar yadda kuka kasance a rayuwarku. Abin nufi, yana da kyau a matsayinki na uwa, ki tuna ƙarfin soyayya. Ita ce ta jawo silar da kuka haifi 'yarku. Idan na ce soyayya, ba lallai kalmomin da ake faɗa na "I love you", ina son ki, kina so na ba. Kun wuce wannan matsayin. Kun kai matsayin da kuka haifi 'yar da ita ma take so ta ga ta haifi wani. Matuƙar kin yi aure, to kin san yadda ƙarfin sha'awa da soyayya take na 'ya macen da ta balaga. Matuƙar ka yi aure, ka san ƙarfin samartaka da kuma sha'awar da saurayi yake da ita matuƙar ya ga mace. To yana da kyau a dinga sara ana duban bakin gatari. Ka duba waye ya zo wajen 'yarka, ki duba waye ya zo wajen 'yarki. Ku taimaka, ku rufa wa kai asiri. Ku yi wa 'ya'yanku aure tun kafin a dawo ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana biye-biyen shan magunguna da kuma garzayawa wajen likitocin da tsoron Allah bai ishe su ba domin zubar da ciki. Maimakon a yi haka, gara a rage buri, ku aurar da 'yarku, ɗanku ya aure. Babban abin kunya shine samun ɗan gaban fatiya. Wannan abin kunyar ya fi abin kunyar da za ku kai 'yarku ba ta da babban gado. Wannan abin kunyar ya fi mutum ya aurar da 'yarsa mijin bai yi mata wani lefe na gani na faɗa ba. To me amfanin sayan kayan jariri ko jaririya, 'yarku a gida ta haihu ba ta da miji? Me amfanin tilastawa ɗanku ya kai wa yarinyar da bai aura ba kayan jarirai? Me amfanin cika bololinku da jarirai an haifa an kashe an yar? Akwai haɗari. Ni a ganina, gara a rage buri, a shiga daga ciki, a yi malejin zaman sunna da a yi wadatar zaman zina da fasikanci da haifar yara rabaje-rabaje ba su da mahaifi. Wannan babban haɗari ne. Duk da ni ba wai malami ba ne, ba wani mai ilimi ba ne, amma bisa bincike da nazari da na yi, na gano mafi yawan 'yan mata suna so su yi aure, wallahi Allah suna so su yi aure kamar su ba da kansu kyauta, haka suke ji. Amma tunanin gori da tunanin cewa ita ta ce tana son sa, ba abin da ya tsinana mata, ba zan sai da akuyata ta dawo tana ci min danga ba, ya hana ku aurar da 'ya'yanku ga waɗanda kuke ganin kamar ba kowan kowa ba ne su. Ba a da tunanin cewa a gobe me za su zama. Ya kamata a yi nazari, a kula, wallahi hakan babban haɗari ne. Baya da haka, idan kuka duba wannan rayuwar yadda take tafiya a yau, duk wadatarka sai ka yi maleji, duk wadatarka sai ka yi taka tsantsan. To kana da wadatar, me yasa ɗan da yake son 'yarka ba zai zama surukinka ba? Ka ba shi gurin zama, ka ba shi jari, ko ka ba shi aiki. Me burgewa dan kana da wadata 'ya'yanka suna ta yawo a gabanka baka aurar da su ba? A'a, Me burgewa dan kana da kuɗi ba za ka iya aurar 'yar da bata kai ku kuɗi ba? Me burgewar dan ka auri 'yar uwa 'yar kuɗi? To ya kamata a yi nazari, a yi bincike kuma a duba magana ta. Idan gaskiya na faɗa, a yi amfani da ita. Idan na yi kuskure, da Allah ku yafe mu. Amma bai kamata a zauna har yanzu wai ana tunanin cewa wai sai da kaza za a yi aure ba. Idan aka ce sai da kaza za a yi aure, to sai da kaza za a yi zina, sai da kaza za a yi fasikanci, sai da kaza samari da 'yan mata za su ci gaba da taɓa junansu. Ko ba ko sisi, yarinyar da ta kai matsayin aure, idan ba Allah ne ya kiyaye ba, to sai wani abu ya faru tsakaninta da saurayi. Saboda haka idan yarinya ta kai matsayin aure, a killace ta, a yi ƙoƙarin sama mata wanda take so. Kada a duba wai kuɗi, a duba mutunci da asali da tarbiyyarsu, ku aurar da ita. Wannan kaɗan kenan daga cikin darasin masoya kashi na biyu. In Allah ya so yarda, a darasin masoya kashi na uku za mu tashi ne akan dabarun da mace za ta samu mijin aure cikin sauƙi da kuma hikimomin da mazaje za su bi domin mallakar matar aure cikin sassauƙan yanayi. Amma idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Rimi Online TV, to ku yi subscribe da liking, sannan kuma ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Rimi Online TV, tasha ɗaya tilo da ke gamsar da al'umma. Mun gode.